Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nasrin, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Kuka Nasrin ta fashe da shi tana faɗin, "Yanzu mu ne za mu koma 'yan aiki a gidan ubanmu? Gaskiya ba yi mana adalci ba." Adda Maryam kam shiru ta yi, Anti Ayush ta ce, "Daddy, idan wani laifin muka yi a yafe mana, hukuncin ya yi mana tsauri." Ya ce, "Ai ba cewa na yi dole sai an yi ba, wanda ba zai yi ba is free to leave, ko ba haka ba ne, honey pot?" Murmushi Dija ta yi, ta ce, "Gaskiya ne, sweetie. Daga ma an yi wa yara gata, idan suka yi aure wane ne zai yi musu? Ke dai Ayusha kina son lalata tarbiyyar yaran nan ne kawai, amma me ke ciki dan na bada oda?" Tarkata kan yaron ta yi ta ce, "Ku tashi mu tafi, Allah yana sane da komai kuma shine zai yi mana magani." Nasrin ta ce, "Anti, ba za mu iya zama a gidan nan ba, wai me muka yi wa Daddy haka da zafi ne ya canja mana?" Shafa kan Nasrin ta yi ta ce, "Babu inda za ku tafi da izinin Allah, tare za mu cinye wannan jarabawar. Ku tashi mu gyara gidan, zan shiga kicin kafin yara su dawo daga Islamiyya mun kammala. Dama ba bakin aiki ba ne, tun mama na da rai tare suke yin komai. Duk da cewa akwai masu aikin." Anti Dija da kanta ta buɗe store ta auna wa Anti Ayusha abin da za a dafa, tana jaddada mata ba ta son ingredient da yawa. Haɗa hannu suka yi da yaran suka gama komai, amma abin mamaki yadda suka ajiye wa Daddy da Anta Ayusha haka suka ɗauka, babu wanda ya taɓa shi. Lokacin abincin dare ma haka, yadda ta ajiye haka ta ɗauka. Tun da safe bata sake ganin Daddy ba. Wayar Aliyu ne ya shigo, kamar ba za ta ɗauka ba saboda halin da suke ciki, sai da ya kusa katsewa sannan ta ɗaga da sallama. Ya ce, "Baby, na yi fushi." Kuka ta fashe da shi, dama ƙiris take jira. Ya ce, "Menene ya faru?" "Nothing," ta amsa a taƙaice. Ya ce, "Okay, ina ƙofar gida." Sai ya kashe. Hijabi ta saka ta faɗa wa anti za ta je wajen Aliyu. Ta ce, "To shikenan, amma kada ta daɗe." Yana zaune a cikin mota a cikin shaddawa gambar ash color, ta karɓi jikinsa sosai kamar wani sabon ango. Da sallama ta buɗe gaba ta shiga, tana ci gaba da kukanta. Ya ce, "Menene ke faruwa? Ki sanar da ni mana." Ta ce, "Babu komai, na faɗa maka." Ya ce, "Shikenan, kun dawo lafiya? Ya sa anti?" Ta ce, "Lafiya ƙalau suke." Ya ce, "Okay, dama tafiya ce ta taso min zuwa Libya gobe, kimanin ƙarfe 10 jirgin ma zai tashi. Na so ko gaisuwa ne a kawo tunda zan kwana 2 ban dawo ba." Daddy ya ce, "Wai sai kin fara karatu. Don Allah ki kula min da kanki baby, ba na so na dawo na ji wani sabon story kuma." Ta ce, "Insha Allahu babu abin da zai faru." Ya ce, "Akwai abin da kike buƙata ne kafin na tafi?" Ta ce, "Babu komai, Allah ya kai ka lafiya." Ta ƙara fashewa da kuka. Ya ce, "Ya salam, wai menene haka ne kina ta kuka? Idan ba kya son gani na ne ki faɗa min mana." Banza ta yi da shi saboda koda ta faɗa masa ba zai fahimci dalilin kukan nata ba. Abubuwan sun mata yawa, ga matsalar gidansu ga kuma shi zai tafi. Babban leda ya bata shaƙe da kayan ciye-ciye ya ce, "Idan kin shiga gida ki ce ina gaida anti, ban gama shiri ba ne shi yasa ba zan shiga ba. Za ki ga saƙo cikin account ɗinki. I love you so much." Ta ce, "I love you too, Aliyu." Ta rungume shi sosai. Ya shiga aikin rarrashi, da ƙyar suka rabu. Tana shiga ta ajiye wa anti ledar, ta yi mata bayanin ya ce tafiya zai yi da kuma abin da Daddy ya faɗa masa. Mamaki ta yi sosai, domin dai Daddy bai faɗa mata iyayen Aliyu sun zo da maganar gaisuwa ba ya hana. Ko me yake nufi da hakan oho? Haka ne rayuwa ta ci gaba da kasancewa a gidan Alhaji Muhammad. Kwata-kwata Anta Ayusha da yara ba sa jin daɗin gidan. Makirci iri-iri Anti Dija ke kullawa Ayusha. Daddy ya rufe idanu ya ci mutuncinta sosai, ya bar kwana a ɗakinta, baya cin abincinta, duk wani haƙƙinta na aure ya daina sauke mata su. A dalilin halin da take ciki komai ya ja baya. Makarantar ta ma iyaye sun fara cire yara saboda ba sa samun attention ɗinta. Gashi ta hana su Maryam sanar da kowa halin da ake ciki. Wata rana suna zaune sai Daddy ya shigo part ɗinsu yake sanar da su ai ya ɗaga auren Adda Maryam wanda ya rage saura sati 3 kacal. A cewarsa idan ta yi aure wa zai ci gaba da kulawa da aikin gida? Shi yasa Dija ta ce a ɗaga auren har zuwa wata shekarar. Anta Ayusha ta zube a ƙasa tana roƙonsa don girman Allah ya bari a yi wannan auren kamar yadda aka tsara. Tunda ta riga da ta kammala karatunta, to zaman me za ta ci gaba da yi a gida? Ya ce babu wanda ya isa ya ja da hukuncin Dija a gidan nan, kawai ya fice abinsa. Anti Dija ta shigo tana ta yi musu dariyar mugunta. Ta ce, "Ai na faɗa muku aure sai ya gagari Nasirin da Maryam. Wai kamar ni Dija Alhaji zai ɗaga hannu ya mara saboda Nasirin? Ni Alhaji zai faɗa wa na bar masa gida saboda Nasirin?
Wallahi dama na ɗauki alwashin sai na ɗauki fansar abin da aka yi min. Ba ku ga komai ba ma yanzu. Wallahi yanzu ne aka fara wasan, sai kun gwammaci mutuwa da rayuwar kuncin da za ku shiga a gaba. Ke kuma Ayusha, gara ki koma gida ku nemi wani mijin ki yi aure, saboda bauta da ɗiyan wata ba zai haifa miki ɗa mai ido ba. Ke da Alhaji sai gani daga nesa, in fact nan gaba ma wuyar gani zai miki wallahi. Kuka suka fashe da shi dukkaninsu. Ahmad ya zabura zai mare ta, Anti Ayusha ta dakatar da shi, ta ce, "Ƙyale ta Ahmad, Allah na tare da mai gaskiya, dama Allah ya bata. Wata rana ko an ce ta yi ba za ta yi ba, ina tare da ku duk rintsi. Ku kwantar da hankalinku kun ji, babu abin da zai faru da mu da izinin Allah sai alkhairi." Dariya ta sake yi a karo na biyu ta ce, "Za mu gani ne ai." A ranar dukkaninsu ba su rintsa ba. Anta Ayusha ta umarce su da kowa ya yi nafila ko da raka'a biyu ne, ya nemi tsari daga sharrinta. Da safe ta aika da sadaka a yi saukar Alƙur'ani mai girma. A ɓangaren Kabir kuwa, shakuwa mai ƙarfi ya shiga tsakaninsa da Nasirin, kowane lokaci suna manna a waya da ita. Tun yana ɗaukar ta a matsayin sista saboda tausayawa da yake mata akan abin da ya faru da Sultan, har ya fara son ta sosai. Aliyu ma yana iyakar ƙoƙarinsa wurin kiranta, duk da cewa aikin da yake kansa babu hutu. Wata ranar Asabar suka wayi gari babu Daɗi, babu dalilinsa. Abu wasa-wasa har aka yi kwanaki 3 babu shi, duk inda aka san yana zuwa an bincika babu shi. Sai wurin direbansa suka samo labari, ai shi da Anti Dija sun tafi Singapore, sannan kuma ya sallami dukkan ma'aikatan gidan daga aiki. A cewarsa bai san lokacin dawowarsa ba. Kuka sosai Anti Ayusha ta sha domin bata san ta inda za ta fara bawa yaran wannan mummunan labari ba, wai mahaifinsu ya tafi wata uwa duniya da Anti Dija. Sai kawai ta tuna da abin da wani malami ya faɗa mata wanda ya yi masa saukar Alƙur'ani, cewa Daɗi baƙin sihiri aka yi masa wanda sai an dage sosai zai dawo hayyacinsa. An shiga tsakaninsa da kowa nasa. Daga makarantar ta take takowa a hankali zuwa gida. Abin mamaki, motoci kusan guda uku da Hilux ne dama a gidan, amma yanzu ko ɗaya babu. Lokacin da ta duba ɓangaren Dija a buɗe yake, amma babu komai a ciki kamar an yi shara. Wurin da yake shaƙe da kayan abinci, kayan drinks da sauransu, amma babu komai, freezer ma babu komai. Haka zalika sauran fridge ɗin ma duka wayam. Daɓas ta zauna a ƙasa tana kuka mai cin rai tare da ambaton sunan Allah. Ta ce, "Ni Ayusha, wannan bala'i da me yayi kama haka, me za mu ci ni da yarana, me hakan yake nufi kenan?" Da ta ga ba zai kawo mata mafita ba, sai ta sake fitowa zuwa gidan gonar Daɗi. Abin mamaki sai ta ga wayan gurin ya koma. Wayar Husaini mai gadi ta kira, ya ce, "Barka da warhaka Hajiya." Ta ce, "Barka dai Malam Husaini, ya aiki, ya iyali?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "Na zo gidan gona ne na ga komai ya canja." Ya ce, "Haka ne Hajiya, wato abin sai addu'a. Hajiya Dija ta zo da mutane a gabanmu ta sayar da gidan gonar Alhaji a wulakance. Aka cike takardu tare da saka hannu, ko da muka yi wa Alhaji magana ya ci mana mutunci ya sallame mu daga aiki. Wallahi abin mamaki. Gashi bani da wata hanyar cin abinci sai a wurin." Ta ce, "Sai haƙuri Malam Husaini, kuma a ci gaba da taya Alhaji da addu'a. Insha Allahu komai zai daidaita." Haka suka yi sallama ta kashe wayar. The same abin da ya faru da gidan ruwa kenan har shopping complex ɗinsa. Duk Dija ta sayar da su, wasu kadarorin da Anta Ayushi ta san da su babu komai. Haka ta dawo gida a gajiye. Me za ta tarar? Agent ne na Land and Housing sun zo karɓar gidan da suke ciki. Tashin hankali ba a saka masa rana. Dole kam ta yi involving mutane a cikin wannan al'amari saboda ya fi ƙarfinta. Ga Maryam, Nasrin, Ahmad, Salim da Ikram sai kuka suke yi. Suna zaune a harabar gidan babu abin da suke sai aikin kuka. Amma Yusuf da ƙaninta Abdul ta kira a waya suka zo gidan. Agent ɗin suka tabbatar musu da cewa lallai Alhaji da kansa ne ya ba su takardun gidan kuma sun riga da sun biya ya saka hannu. Hamma Yusuf ya nemi ganin takardun suka nuna masa, don har notice suka ba wa Daɗi ashe na wata 2 ya nemi wani wuri, masu wuri na son gidan, wai hotel za a mayar da shi. Tunda babban gida ne sosai mai ɗauke da gidan sama har guda biyu. Gefe Hamma Yusuf da Hamma Abdul da Anta Ayusha suka koma. "Gaskiya ni idan za su sayar min da gidan zan siya. Sai a sayar da makaranta ta kawai. Kuɗaɗen cikin account ɗina za su kai kamar miliyan 5 da yake joint account ne ita da Daɗi." Suka je aka yi magana da mutanen suka ce su agent ne, ba su ke da gidan ba, sai an tambayi wanda ya saya idan zai sayar. Aka kira shi a waya, babu yadda Hamma Yusuf bai yi ba, amma ya ce ba zai sayar ba, hotel zai gina. Haka suka haƙura, suka nemi alfarma a basu har zuwa gobe za su kwashe kayansu. Da mutanen suka tafi sai Hamma Yusuf ya ce zai tafi da yaran gidansa su zauna tare. Ita kuma Anta Ayusha ta wuce Yola gidan iyayenta har a samu labarin Daɗi. Ta ce sam babu mai raba ta da yara, amana ne su a hannunta, mijinta bai sake ta ba, babu inda za ta je tana neman alfarma, su bar mata yara za ta riƙe.
Taimako ɗaya za su yi mata, kada su sanarwa da kowa halin da ake ciki. Za ta nemi gidan haya su koma su zauna. Abin kada akwai kuɗi a ƙasa. Aka samo gida self content mai ɗauke da ɗakuna guda uku da babban falo akan ₦350,000 duk shekara. Kamar Hamma Abdul ya sani, ya ce su za su biya musu, ba sai an taɓa na account ɗinta ba. Suka shiga kwaso kaya, cikin ƙanƙanin lokaci ko aka gyara gidan suka koma. Da safe ta kira Hamma Abdul ta bashi cek a ɗebo kuɗi a siya musu kayan abinci, kuma lokacin biyan school fees ɗin su Salim yayi, Daddy bai biya ba dama. Babban tashin hankalin, wallahi ko ₦5 babu a cikin account ɗin. Haka ya dawo gida jiki a salibe. Lokacin ta tuna cewa Daddy ya taɓa zuwa da wasu papers, ya ce ta saka hannu. Bata tsaya dubawa ba saboda halin da suke ciki ta saka. Ashe agreement paper ne na ta mallaka masa kuɗin duka. Ba ta da halin taɓa komai a ciki. Duk da ba wani ƙarfi Hamma Abdul yake da shi ba, lecturer ne. Kuma bai kyautu ya sake saka Hamma Yusuf a cikin wata matsala ba saboda ɗan uwan Daddy ne. Dole ya zage ya share wa ‘yar uwarsa hawaye. 20,000 ya cire, haka ya ɗan saya musu abin buƙata kafin wani lokaci su ma su samu mafita. Kuka kam sun shashi, musamman lokacin cin abinci da yau yaran Alhaji Muhammad Bande ke cin abinci babu nama. Nasirin ta tana lokacin da Daddy ke sawa a ɗebo kaji a gidan gona a cika tukunya ana famanci, har fita yake daga ransu. Ahmad idan ya ga yau an ci kaza, gobe ma kaji, sai su haɗa baki a dining table su ce, "Daddy, yau ma kaza, gaskiya ba za mu ci ba." Nan take zai tambaye su abin da suke so kuma a ji a ɗebo a soya ko a gasa ko kuma a dafa. Da ƙyar suka iya cin wannan abincin. Da daddare anti ta zaunar da Adda Maryam da take ita babba ce, ta sanar da ita halin da ake ciki gaba ɗaya game da asset ɗin Daddy. Kuka take yi sosai. Tun daga lokacin komai ya canja, babu wani jin daɗi sai dai rufin asiri. Iyayen Jawahir har gidan suka zo tare da kayan abinci niki-niki suka kawo gudunmawa. Haka Hamma Yusuf ma ya taimaka sosai. Nasirin kam rufe wayarta ta yi gaba ɗaya saboda ba ta son kowa ya fuskanci halin da suke ciki, kuma ta gargaɗi Jawahir ko da Aliyu ya kira ta kada ta sanar da shi komai. A kwana tashi Anta Ayusha tana ƙoƙari da yaran, duk wani abin da ta san suna so tana kwatantawa ta ga ta yi musu shi, musamman Nasirin da Ahmad wanda dama Daddy ya gama shagwaba su. Makarantar ta yanzu ya koma baya sosai, iyayen yara sun fara cire yaransu saboda ba sa samun karatu kamar lokacin baya. Haka malamai su ma sun ajiye aiki da yawansu saboda ba ta da abin biyan su. A cikin kuka ta kira Hamma Abdul ta faɗa masa za ta rufe makarantar saboda ba shi da wata amfani yanzu. Gara ta nemi aiki ita ma tunda tana da digiri ɗinta. Ya zo har gida ya ce ba za a rufe makarantar ba. Akwai wasu abokanansa guda uku zai turo su su dinga karantarwa a makarantar tunda sun kammala digiri kuma ba su da aikin yi. Haka ko aka yi, ta sallami malamanta duka. Abokan Hamma Abdul su ne suka fara koyarwa. Duk da yanzu babu ɗalibai da yawa. Ita ma ta shiga neman aiki. Wani lokaci idan ka ga halin da suke ciki sai ka zubar musu da hawaye, saboda yara ne 'yan gata wanda ba su rasa komai a gidan iyayensu ba. Abinci sai dai su ba wa mutane. Ko almajirai suka shigo gidan, kai tsaye wurin wanke-wanke suke tafiya su tattara abincin da aka rage da namomi, amma yau su ne da cin abinci babu nama. Shinkafa da mai da yaji, tuwo da miyar kuka, babu komai a ciki. Waɗanda ke taimaka musu sun gaji sun bari yanzu. Gashi Salim da Ikram an kore su daga makaranta saboda ba a biya musu school fees na term 2 ba. Antina wurin neman aiki, an kira su interview. Adda Maryam kuma tana kicin tana musu abincin rana ita ma. Tun da Daddy ya ɗage aurenta, mai neman nata bai sake kiranta ba. Tun tana kiransa baya ɗagawa har ta haƙura. Nasirin ta saci hanya ta fita, wayar da Kabir ya saya mata ta kai kasuwa ta sayar, da yake babbar waya ce a banza aka siya wai ₦50,000. Ta nufi school ɗin su Salim ta biya kuɗin term ɗaya. A gajiya anti ta dawo babu sa'a, don ba su ɗauke ta aikin ba. Receipt Nasirin ta bayar na biyan kuɗin. Ai kuwa ta shiga yi mata faɗa sosai kamar za ta doke ta. Ta ce a ina ta samo kuɗi, ta ce wayarta ta siyar. Faɗa ta fara yi mata akan kada ta sake sayar da komai nata saboda lurar gida. Aliyu ya dawo, babu irin neman da bai yi wa Nasirin ba, amma bai gane inda take ba. Har gidan su Jawahir ya je, amma ta ce a faɗa masa ta yi tafiya kawai. Ya je gidan su Annawaratu, nan ma babu wani bayani. Haka ya je gidan Dada, nan ma babu wani bayani. Haka ya haƙura ya koma gida. Gashi ana ƙoƙarin aura masa Sakina. Ya nemi alfarma a bashi dama ya sake magana da iyayen Nasirin, gashi babu sa'a. Kabir ma ya kira ya kira a banza bai samu ba. Ya sanar da Hajja, ita ma ta ce bata san me ke faruwa ba, amma ya samu lokaci su shirya su je Mina binciken menene yake faruwa. Makarantar Anta Ayusha tana neman mutuwa saboda tana cikin halin rashin lafiya sosai.
Malaman ma ba kullum suke zuwa ba, bari abin da ba a baka komai, yau da gobe dole ne ka gaji. Ga school ɗin su Salim an matsa a biya sauran kuɗin, dole ta cire su ta mayar da su government school kawai. Babban tashin hankalinta har yanzu babu Daddy, babu labarinsa. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, abin da ya babu daɗi. Idan mutum ya ga yadda suka koma, wallahi komai rashin imani da tausayinka sai ka tausaya musu. ‘Yan gata waɗanda suka tashi cikin kulawa da jin daɗi. Duk bayan wata 3 sai an canja musu wardrobe, amma yanzu wai sai an ji tausayinsu an ba su kyautar tufafin da za su saka. Da ƙyar suke samu su ci abinci sau biyu a rana da taimakon Allah da jajircewar Anta Ayusha. Makarantar ta iyayen yara sun gaji da excuse ɗin da take bayarwa, sun cire yaransu saboda poor performance na staff. Salim da Ikram ba sa gane komai a government school ɗin. Duk sun damalmale sun zama wasu gasunan ne dai. Nasirin da Adda Maryam ma ba a bar sa a baya ba, suna taimakawa sosai a makarantar Anta Ayusha da sauran staff ɗin nan guda uku abokan Hamma Abdul. Suna matuƙar ƙoƙari sosai, sai ga makarantar ta fara farfadowa saboda zama suka yi aka yi meeting, suka rage school fees ɗin sosai. Allah cikin ikonsa makaranta ta fara haɓaka, ana samun ci gaba. Duk da yanzu babu primary, nursery ne kawai. Ahmad ma ba a bar shi a baya ba. Yana zuwa aiki wani gidan pure water da ke layin da suka koma, babu laifi kuma yana samu ya kawo gida. Nasirin idan ta kaɗaice a ɗaki babu abin da take yi sai kuka. Saboda yadda rana tsaka rayuwa ta canja musu, kuma da zarar ta tuna ko da Daddy ya dawo gare su ba za su taɓa komawa kamar da ba, sai ta ji wani irin tsanar Anti Dija ta dawo mata sabuwa. Gani take yi idan ta ganta babu abin da zai hana ta kashe ta, saboda sun rasa gatansu da jin daɗinsu. Babban abu ma ta rasa masoyanta guda biyu, Aliyu da Kabir, saboda babu waya a hannunta. Duk da cewa tana da lambar Aliyu a kanta, amma idan ta kira shi me za ta faɗa masa? Ba ta son kowa ya san halin da suka shiga, kamar yadda Anta Ayusha take faɗa musu a kowane lokaci. Kabir da Hajja sun shirya zuwa Mina saboda maganar Kabir da Nasrin. Jababatu ta tada zaune tsaye. Kowa ya san yadda ƙabilar Larabawa suke da mugun kishi. Shekaru 2 da suka wuce kafin Abban Kabir ya yi ritaya daga USA, aka tura shi wani aiki Saudi Arabia. Allah ya haɗa jinin Hajja da mahaifiyar Jabbabatu, kasancewar maƙwabtaka ne kuma mijinta ke da kamfanin da aka tura Abban Kabir ɗin. Cikin ƙanƙanin lokaci suka zama family, shi kuma Kabir lokacin yana Afghanistan yin wani aiki. Lokacin da tafiya ta yi tafiya, Almudassar mahaifin Jabbabatu suka ƙulla aminta sosai da Abba. Ya kai babu sirrin da bai sani ba, har ya sanar da shi tradition nasu, kuma shi baya son gudan ‘yarsa mace ta auri Balarabe, sai dai ko sauran ‘ya'yansa maza su auri Larabawa. Ganin irin kyautatawar da suke musu ya sa Abba da Hajja suka yanke shawarar haɗa Jabbabatu da Kabir aure, amma sai da yardar su. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Kursiya mahaifiyar Jabbabatu ba. Ita dai Jabbabatu da farko bata so haka ba, amma lokacin da Kabir ya dawo, ta ga yadda ya gaji da haɗuwa ta kowane ɓangare, ko wani Balaraban ma bai kai shi kyau da nagarta ba. Shi ko ba haka ya so ba, saboda ba shi da sha'awar auren wata ƙabila sai Hausa Fulani 'yar uwarsa 'yar Najeriya. Amma babu yadda zai yi, dole ne ya bi umarnin iyayensa. Ba ɗauki dogon lokaci ba aka yi gagarumin biki mai cike da al'adu kala-kala, abin da ya gwanin ban sha'awa, naira ta sha kuka. Lokacin da za su tafi da ita Najeriya an kai ruwa rana tsakaninsu da 'yan uwan Jabbabatu, dama can ba su so auren ba, sai gashi yanzu a tafar musu da ita Najeriya. Da ƙyar dai aka ba da ita a bisa yarjejeniyar za su riƙe ta da amana. Babu kishiya, babu saki, kuma za a rinka kawo ta ganin gida duk ƙarshen shekara. Kwatsam yanzu an bujiro da maganar Nasrin, gani take yi Hajja ta ci amanar iyayenta tunda su ne suka rabota da ƙasarta. Yanzu ta koma kamar mahaukaciya, zagi ta uwa ta uba ta yi wa Hajja, wai ita ce munafuka muguwa, ta san tradition ɗinsu. Shine yanzu za ta raba ta da mijinta akan wata bakar yarinya mara fasali. An cuce ta kuma Allah ya isa tsakaninta da Hajja, ba za ta yafe mata ba sai an mata abin da take shirin yi mata. Mari masu lafiya guda biyu ya zabga mata saboda ya san idan ba haka yi mata ba bakinta ba zai mutu ba. Abin da ya sa ma ya ƙyale ta saboda a ƙasarsu ya tashi, ya san dokarsu ba a dukan mace, ko me za ta yi maka ba ka da right ɗin da za ka dake ta, amma fa ba wai hakan yana ba ta damar ta ci mutuncin duk wanda ta ga dama ba. Ai bayan ya gama ɗauke ta da marukan nan ba tare da ɓata lokaci ba, ita ma ta ɗauke fuskar Hajja da wasu zafafan maruka guda biyu. Sannan ta ce tunda take iyayenta ba su taɓa ɗaga hannu a kanta ba, sai wani banza wanda ake kira miji shine zai wani ɗaga hannu ya mare ta saboda kawai ta faɗi gaskiya. Daga Hajji har Kabir kowa na kallon Jabbabatu, fuskokinsu ɗauke da zallar mamaki. Kabir ya kalle ta ya ce, "Ke, are you mad?" Ta kalle shi ta ce, "Are you referring to me ko kuma ita?" Ta faɗa tana nuna Hajja. Ya ce, "Jabbabatu."
Ki tashi ki tafi, na sake ki saki uku. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.